Kiramil barara. Misalin wanda ke karanta Alƙur'ani yana kuma wanda ya haddace Alƙur'ani, a wata ruwaya yana gwani cikin karatun Alƙur'ani, ma'ana ya haddace Alƙur'ani. Shi wannan ƙimarsa da ladarsa ta fi ma a ƙirga. Saboda haka shi wannan ma'as safaratil kiramil barara, yana tare da mala'ikun nan mafiya daraja, su Jibril, su Mika'il da sauransu. Wa mathalul ladhi yaqra'u wa huwa yata'ahaduhu wa huwa alayhi shadidun falahu ajran. Misalin kuma mai koyo, yana koyon Alkur'ani, yana karanta shi, bai kai ga haddace shi da gwanancewa cikinsa ba, shi ma wannan akwai alheri tare da shi. Ya ta'ahaduhu, yana nan yana fama, wani lokaci ya karanta daidai, wani lokaci ya dan tuntube, ana nan dai ana gyara masa. Wa huwa alaihi shadid, shi wannan falahu ajran, shi ma yana da ninkin lada biyu da za a bashi saboda wannan aiki da yake yi. A wata ruwaya an ce almahiru bil Qur'an, wato mahaddaci goni na Alqur'ani, ma safaratil kiramil barara, wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'u fihi, wannan ko dake karanta shi ya dan tuntube, ya dan faɗi, a gyara masa, to shi wannan yana da lada biyu. Hadisi na biyu na ƙarshe cikin wannan abin nan maudu'i shine wanda Imam Ahmad ya ruwaito, hadisi na 10,087 da Ibn Hibban ya ruwaito cikin sahihinsa, hadisi na 766 da isnadi sahihi daga Abu Huraira da kuma Abdullahi bin Amr, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: yuqalu li sahibil qur'ani yawm al-qiyama, za a gaya wa ma'abucin alqur'ani, mahaddacin alqur'ani, namiji ko mace, za a gaya wa kowanne daga cikinsu: iqra warqa, karanci alqur'ani, kuma duk abin da ka karanta gwargwadon yadda za ka ƙara sama a daraja, yadda za ka ƙara jin ƙimarka ta ɗaukaka, yadda za ka ƙara jin ni'imar aljanna da aka baka ta ƙara bunƙasa. Fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqra'uhu, matsayin da zaka kai a ce ya isa nan, to ƙarshen ayar da zaka karanta. Saboda haka maddata alqur'ani a gidan aljanna suna can sama sama, irinmu irinmu da abun ko aka yi sake ko yaya aka yi dai haka. Saboda haka muna can ƙasa da su. Saboda haka maza da mata a dage a haddace alkur'ani, a iya shi sosai, kuma a riƙa lura da shi. Bayan waɗannan hadisai, akwai wasu hadisan da dama da suke nuna ƙimar haddar alkur'ani da darajar mahaddacin alkur'ani. Akwai ma inda nassi ya sifanta mai masu haddan alkur'ani da cewa su ne jama'ar Allah, su ne mutanen Allah. Shari'a da kanta ta sifanta ka to ko ta kira ka ta ce kai kana cikin mutanen Allah, ai kima ta kai kima. Madu'i na uku shine bayan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, waɗanne ne za a ce cikin sahabbai kenan da suka fara haddace alkur'ani? Don musan dai harkar karatun alkur'ani ba wai na ustazai ba ne kawai, wuri ne da za a yi gwagwarmaya. Tsoffinmu da samarinmu, mazanmu da matanmu, sarakunanmu da talakawanmu, kowa da kowa, wuri ne na gwagwarmaya. Tunda sahabbai ai duk mulki Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara jagorancin daular Islama. Duk abin da za a ce daula ce ta Islama, ƙasashen da yanzu wancan daula ta ƙunshi ƙasashe da yawa gwammai, shine jagora. Bayan mutuwarsa alaihi salatu wassalam, Abubakar ya zama shine shugaban wannan daula. Bayan Abubakar sai Umar, bayan Umar sai Uthman, bayan Uthman sai Aliyu. To saboda haka mu yanzu ai Kima a ce mutum mai mulki, ce shugaban ƙasa, a ce gwamnan jiha, ce sarkin yanka na ƙasa kaza, ce chairman na local government, a ce ɗan majalisar dattawa, majalisar tarayya, a ce ga sunan dai, har a dawo a ce ustaz, ai kaza kaza ne, liman ne a wuri kaza. To wa'annan manyan sahabbai duk sun haɗa waɗannan siffofi gaba ɗaya a zamaninsu, amma kuma su ma sun zamanto masu rige-rige wurin karatun Alƙur'ani mai girma, wurin haddace Alƙur'ani mai girma. Waɗanne ne suka fara hadda Alƙur'ani bayan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam? To farko dai, kamar da aka sani, sahabban nan manya-manya da ake ce musu khulafa'ur rashidun duk mahaddata Alƙur'ani ne. Abubakar mahaddacin Alƙur'ani ne, Umar mahaddacin Alƙur'ani ne, Uthman mahaddacin Alƙur'ani ne, Ali ibn Abi Talib, dukkan su Allah ya ƙara musu yarda, mahaddata ne na Alƙur'ani. Babu wata hujja ƙarara nassan kan cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sahabin da ya riga sauran sahabbai haddar Alƙur'ani. Ba mu da wani nassi kan haka. To amma akwai zantuttuka cikin littattafan malamai da suke ishara zuwa ga cewa sahabban farko-farko da suka haddace Alƙur'ani, ma'ana suka riga sauran sahabbai haddar Alƙur'ani, ga sunan kamar haka. Akwai Sa'ad ibn Ubayd, akwai Ubay ibn Ka'ab, akwai Mu'adh ibn Jabal, akwai Abu Darda, akwai Zaid ibn Thabit. Waɗannan ana ganin su ne sahun gaba-gaba, ko kuma su ne suka fara haddan Alƙur'ani bayan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Maudu'i na huɗu, Alƙur'ani na bukatan muraja'a. Alƙur'ani na bukatan muraja'a. Wacce Allah ya girmama ta da haddar Alƙur'ani ta riƙe sosai, kada ta yi wasa, ta riƙa muraja'a. Babu shakka, maluman mahaddata za su musu nasiha, kuma dai dama ya kamata a ce suna koya cikin maganganunsu da nasihohi da suke musu cewa dama Alƙur'ani na bukatan a riƙa maimaita shi. Hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 531, da Sahihu Muslim, hadisi na 784, daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa da sauran sahabbai, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Innama mathalu sahibil Qur'ani ka mathali sahibil ibli al mu'aqqala. In ahada alaiha amsakaha, wa in atlaqaha dhahabat." Haka Annabi ya sifanta mahaddata Alƙur'ani. Ya ce, ai mahaddacin Alƙur'ani kamar mutum ne da yake da raƙumansa kuma ya musu dabaibayi. Mutum ne ya mallaki raƙuma biyu, uku, 10, 20, ya sanya su cikin dabaibayi. To, in ahada alaiha amsakaha, idan ya lura da su sosai, yana bibiyar su, to za su ci gaba da zama ƙarƙashin mulkinsa. Wa in atlaqaha dhahabat, in kuma ya fita sha'aninsu, wannan dabaibayin suna iya kunce shi, suna iya fin ƙarfin wannan igiya, su ci ƙarfinsa, su tafi, su yi tafiyarsu. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ne na gaskiya cikin misali, babu wasa cikinsa. Duk wanda ya haddace Alƙur'ani, in yayi sako-sako, Alƙur'ani zai tafi, zamanto babu. Saboda haka sai a dage, a nace. A wani hadisi da Imam Muslim ya ruwaito daga Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, "Idza qama sahibul Qur'ani fa qara'ahu bil layli wan nahari dhakara, wa idza lam yaqum bihi nasiya." Annabi ya ce mahaddacin Alƙur'ani idan ya tashi Yana ta karanta shi dare da yini. Zakara, wato zai zamanto kullum alƙur'anin na ƙwaƙwalwansa, yana tunai da alƙur'ani. Wa in lam yaqum bihi, idan kuma ya zamanto baya lura da alƙur'anin ko cikin sallolinsa na nafilfilu ko baya muraja'a yana maimaita shi, nasiyahu, sai manta shi. To saboda haka ɗalibai sai a dama kamar da muka ce mun sani maluman kuna alƙur'ani suna ga muku irin waɗannan nassoshi da waɗannan nasihohi, to kuma sai ku ci gaba da riƙewa. Maudu'i na biyar wato yana magana kan alhathu ala talimin nisa'il qur'an, wato jan hankulan al'ummar musulmi na su koyawa mata alƙur'ani. Malaman alƙur'ani maza su himmatu sosai wurin koyawa mata alƙur'ani kamar yadda suke himmatuwa wurin koyawa maza alƙur'ani. Maluma mata masana alƙur'ani, mahaddata alƙur'ani su himmatu wurin koyawa wato mata haddar alƙur'ani. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi na 97 daga Abi Burda, daga mahaifinsa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Thalathatun lahum ajran,